Gama? Ka yi haƙuri mana. Na mayar da shi haka, ka sake mayarwa, na fiyar kaya.
Suna ta nan ne malam, in ba haka ba.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawa da mu wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Kuma insha Allah yau za mu ɗora ne akan aya ta 38 insha Allah. Yau ana 28 ne ko? 28 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Akwai tambayoyi kafin nan. Wannan yana cewa, zuwa masu magana. Wannan yana cewa, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, amin. Malam, ya ce tambaya ta ko tambaya na shi ne, shin malam, mutum zai iya wankan janaba da sabulu? Domin na ji wasu suna cewa sun ji zamanin manzan Allah shi ne Allah, zamanin manzan Allah shi ne maimakon sabulu. Ina jin fa bai rubuta abin nan ba, sidir yake magana, watakila bai ma iya rubuta abubuwan ba, ya sa sijji ko shi ne maimakon sabulu a zamanin yau. To waɗanda kaji suna faɗi su ya kamata ka tambaya su baka hujja da dalili, amma ba wai ka jiyo wasu mutane kuma ni ka ɗauka magana su ka ce in yi bayani a kanta ba. Ka yi haƙuri. Ya jiyo wasu mutane kuma ya ƙi ya tambaye su, kuma mu yana son ya ji tamu. A'a, ka koma wajen waɗanda suka maka bayani da dalilai da komai sai su maka. Ba za ka bar muhallin magana kuma sa'an nan sai ka zo kana tambayan wani mutum daban ba. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, amin. Ya tambaya ta malam, mace za ta iya bin sallah daga ɗakinta saboda sauti yana kai mata? Ba za ta iya bi ba, shi ne amsa. Tambaya ta biyu, mai hukuncin ko halaccin yin azumin tsofi? Gaskiya duk azumi dai da na sani ba na tsoho, duk azumi na Allah ne. Saboda annabi ya ce, Allah ya ce wa saumu li, azumi nawa ne. Ni ban san wani tsoho yana da wani azumi ba. Ka tambayi tsofaffi in suna su ne, to ka dawo kai na Allah, su kuma ka bar musu kayansu.
Wani zai ce yau kuma fatoyin da haka suka zo, da hakan suka zo. Kai in mun tashi sai kai ta sharhi, kai ma ka samu abun faɗa. Ko kuma yau an motso shi ne tun daga gida. Duk ka kai ta fassara irin taka, saboda haka duk dai kai ta yi wannan fassarar ka ce, ni ba ruwa na, zan wuce. Wannan ya ce tambayarsa ta uku, ya ce na rubuta takardar saki wa matana, sai mahaifiyata ta yaga, wato ta yaga mata, bata bata ta yaga mata, bata bata ta gani ba, amma makwabciyarmu ta gani. Sai na ce na fasa sakin tunda mahaifiyata ta yaga. To malam, yaya matsayin wannan sakin? Sakinka ya afku ai, ba a fasawa. Kai kuma waye da za ka fasa bayan ka faɗa, ka faɗa kuma ka rubuta? Kuma manzo Allah ya ce babu wasa a ciki. Ai ba a yin wannan. Usaimin an tambaye shi a cikin fatawi nashi a juzu'insa na biyu a shafi na 804, yana cewa la yushtaratu fi talaqi ilmu zawja aw muwajahatiha bihi. Ba a shar'anta wai sai mace ta san an sake ta ko kuma sai an fuskance ta ido da ido. In kai kace kawai ka sake, ko bata sani ba, rashin sanin ta ta saku. Ba a neman cewa sai ta sani saki yake afkuwa. Wanda aka ba shi ragamar sakin ne ya ce ya sake, sakin ya yiwu, ba dole sai ta sani ba. Don shi ana yana ganin tunda yanzu matar bata sani ba, kamar ya sha, kuma wai ya ma fasa. Ina bari ka ji abin da lajinar malamai kuma ta faɗa. Ta ce la yushtaratu fi talaqi an yatalaffaza az-zawju bihi amama zawjatihi. Baya daga cikin sharaɗin saki a cewa sai namiji ya zo ya yi ma matarsa furuci a gabanta sannan ake cewa saki ya afku. A'a, ba wannan sharaɗin. Wala an ya ta'allama bihi, ba kuma wai dole sai matar ta sani ba. Fa mata talaffaza ar-rajulu bit talaq, duk lokacin da namiji ya furuci da saki, au katabahu, ko ya rubuta shi, fa innahu yu'addu talaqan sahihan, ana ƙirga wannan sakin a matsayin saki ne ingantacce. Ko rubutawa kai ba a bata ba, bata ma sani ba, to ta saku. Harkar ba ta wasa ba ne. Talaqan sahihan waqi'an, ya ce ya afku kuma ya inganta, walau lam ta'lam bihi zawja, ko da ma tabbata sani ba. Dan haka za ku shiga hankalinku ku shiga. Fa idza kana az-zawju qad atamma ijra'ati at-talaq, idan miji ya riga ya cika dukkan gudanar abubuwan saki, ya rubuta, ya yi lafazi, shi kenan, fa inna hadha talaq sahihun, wannan sakin ya afku tabbatacce. Saboda kai aka danka ragama. Uwa dan ta yaga takarda, takarda kawai ta yaga, amma ba ta yaga sakin ba. Don haka shirme take, kuma jahilci ne ma kawai. Wani yayi saki, wai ke ki yaga takarda, shikenan ki zauna ki yi ke dama ki aka ce kike ka saki, ba ke ce fa mai saki ba. Wadda aka bashi saki ya sake shi namiji. Ko ba gane ba? Shikenan magana ya kare. Wadda aka bashi saki yayi saki. Saboda haka tunda ya sake, sakin ya faru, kuma ya rubuta, kuma makwabci ma ya gani, makwabcin ya gani, ya shaida an yi saki. Kaga kai naka sakin har da shaida. Abinda malamai ma suke fatawa, ko ba shaida, in dai ka rubuta, ijra'at na saki duk sun tabbata, ga takarda, ga alƙalami, ga biro, ga zuciyarka ta yi tunani, ga harshenka Zuciyarka ta ƙudurce, ga hannunka ya rubuta, shikenan saki ya tabbata. So ku daina wasa. In banda mutane da shiriri ta ba, ta yaya za a yi abin da aka taru har da limamin gari da sauran abokai da 'yan uwa da dangi duk a taru a shaida an baka mata, kai kaɗai aka yi wannan gatar, kuma ka zo ka tafka shirme? Ai ka yi kanka ne. In saki ɗaya ne to shikenan, wannan kuma wata magana ce ta daban. Amma saki kam ka sani ya afku. In ma ɗaya ne an dawo, to dole akwai saki guda yanzu a tsakani, ana jiran ka da wasu in ka sake ku zama baran-baran, wanda ba fata ake ba. Amma bakunan ku suna yanka wuyoyinku wani lokaci. Sai ga mutum kawai wai lokacin da ransa ya ɓaci sai manna wa matarsa saki uku, sai ya zo ya same ka wai ransa ne ya ɓaci, don haka yanzu yana son wani malami ya dawo masa da shi ya zama saki ɗaya. Ta yaya wanda bai saki ba shi zai zo ya ce ɗaya ne, kai kuma da kai kace uku ne? Waye zai zo ya dawo maka da shi ya zama ɗaya? Ba kai kace uku ba? To tunda kai ka faɗi uku, yanzu wani malami ne zai dawo ya ce maka ɗaya ne? Kuma da hankalinka. In ka ce ranka ya ɓaci, Ibn al-Qayyim ya ce wani irin ɓacin rai? Idan ka ce kushi kai kalla, kana iya tafiya da kafafuwanka. Ya ce in dai kana tsaye akan kafafuwanka baka yanki jiki ka faɗi ba, ya ce to fushin bai kai ba. Sai in fushin ya kai ba za ka iya gane a sama kake ko a ƙasa ba, a kudu kake ko a arewa, a gabar kake ko a yamma, a sama kake ko a ƙasa, saboda tsabar fushin ya zama mahaukaci ne kai. To sai a karɓe shi a saki ɗaya. Amma yanzu kawai naira ka 1000 ta faɗi, an ce kai naira ka 1000 ta faɗi, ka sunkuya ka ɗauka, kuma ka ce ranka ne ɓaci, da gangan kake. Har ka san da naira ka 1000 ba, amma kuma za ka ce wai saki ne, baka san kayi uku ba. Ina wa zai yadda da kai akan wannan? Sai dai ka samu jahilai, amma masu ilimi kan sun riga sun tafi da kai. Ko baka ji ba ne? To wallahi ka daina, ka daina irin wannan kasassabar. Kawai ranka ya ɓaci, fita daga gidan ka barta. Ita mace maganinta kenan. Ko kai baka ji labari ba ne da suka matsa manzo Allah wata guda a masallaci? Baka ji labari ba? A da Allah baka ji ba? To kai me yasa ba za ka je masallacin ka zauna ba? Sun dame ka, sun matsa maka, ka fita daga can ka je ka zauna a masallaci. A to annabi ma duk da haƙurinsa sai da suka kai shi masallaci. Kuma ranar ma da ya dawo suka ce ai 29 kai, ba a cika 30 ba har yanzu, ka koma. Mata kenan. Ko waɗannan su ne za ka zo ka tabbiye musu kuma su ingiza ka, shikenan kai ta faɗan abin da za ka faɗa, sai ka zo kuma ka ce wa mutane wai yanzu ka gane auro wata zai maka wahala, kuma ga zogi da raɗaɗi na rashin mata yanzu ya dame ka, kullum akan gadon ka kai kaɗai, ba mai gyara masu ma. Sai ka fara tunanin wai akwai 'ya'yanku guda biyu, lai tsakaninmu ma da 'ya'ya guda biyu, yanzu dai gashi, to yanzu ya za a yi? Ba sai ka je ka ɗanɗana musibar ka ba? Ka san yau akwai magana za a ce to an taɓo shi fa. Ni ba wanda ya taɓa ni in gaya maka lafiya ta kalau. Yawa, gara ka sani kawai. Yawa, ba za ka daina ba, ba zan daina ba, haka za mu yi ta tafiya. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum. Karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Na'am.
فإن انتهوا فإن الله بما تعملون بصير.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Sake, wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Na'am.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
Na'am.
نعم المولى ونعم النصير.
Yanzu ka gane inda kai kuskure?
نعم.
A ina ne?
بما يعملون.
Ka gaya wa mutane inda kai kuskure.
فإن الله بما يعملون.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, qul lil ladina kafaru, ka gaya ma waɗanda suka kafirta, in yantahu yughfar lahum, in dai suka hannu daga abin da suke yi, yughfar lahum, za a gafarta musu. Kuma duk abin da suka yi za a gafarta musu, ma qad salaf, abin da duk ya gabata ya wuce. Wa in ya'udu, idan suka dawo suka sake shiga abin da suka yi a baya, to a gaya musu faqad madar sunnatul awwalin, hanya da tafarku na waɗanda suka wuce sun riga da sun wuce. Waɗancan da suka wuce halakar da su aka yi, to su ma za su shiga wannan layin halakarwa ɗin. Wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har sai fitina bata kasance ba, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wato a yaƙe su har sai shirka bata zama ta ci gaba ba da kafirci, addini ya dawo na Allah ne gaba ɗaya. Fa in intahu, idan sun hannu, fa inna Allah, lalle shi Allah, bima ya'maluna basir, da abubuwan da suke aikatawa mai gani ne shi Allah. Wa in tawallau, idan suka ba da baya, fa'alamu, ku sani ko su sani, anna Allah maulakum, ku mu'mine Allah shine majibincin al'amarinku. Ni'mal maula, ma dalla da majibincin al'amari, wa ni'man nasir, kuma ma dalla da mataimaki, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Ramadan yana karatowa da sau ya wuce, gaɓoɓi guda biyu za mu ɗauka a cikin waɗannan ayoyi biyu magana, sauran za mu ba su. Za mu ɗauki yughfar lahu domin ka fahimci haƙurin Ubangiji da irin falalarsa, sannan kuma da fitna, anwa'ul fitna za mu yi magana a kai. Idan an lura, kafuran nan a baya can, wa iz yamkuru bika allazina kafaru, kusan aya ta biyu kenan da muka yi karatu a kanta. Tina lokacin da suka yi wa annabi makirci, mun yi bayanai a wancan lokacin. Aw yaqtuluka aw yukhrijuk, ko su tabbatar da kai, liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, wanda har an samu wani ya ba su gudumawa wanda ake kiransa Sheikhun Najat, ya ba su gudumawa da shirya makirce-makirce iri daban-daban, kuma har sai da suka kai matsayar da annabi ya bar garin Makka, sai da aka kai ga wannan matsayin da cutarwa da komai. To amma ka ji abin da Allah ya ce a wannan gurin, ya ce ka gaya musu waɗannan da suka kafirta, in dai sun hannu, yughfar lahu, duk wannan makircin da suka yi za a yafe musu. Wannan yake nuna maka Allah sha'aninsa daban ne, ba irin yadda kai kake da tunanin ba. Watakila abu ɗaya za a maka, sai ka ɗauki matakan azabtar da mutane iri daban-daban matakan. Kai fa abu ɗaya aka ma, amma za ka ɗauki matakan azabtarwa iri daban-daban. Amma kaga Allah, na farko an kafirce masa, kuma shi ya yi halitta. An kafirce masa, kuma shi ne ya yi halitta. Sannan aka kafirce ma littafinsa, sannan kuma Aka kafircewa manzansa, sannan aka azabtar da sahabbansa, aka yi musu irin abubuwa daban-daban. Amma maganar da ake yanzu a nan shine in yantahu yughfar lahu, in dai sun hannu sun daina, za a yafe musu. A ƙarƙashin wannan zaka ga rahamar Ubangiji da afuwarsa. A cikin Suratun Nisa aya ta 243, Ubangiji yake cewa inna Allaha kana afuwan ghafura. Nan Allah ya siffanta kansa da mai afuwa ne, sannan mai gafara ne. Ubangiji ya ce lallai Allah ya zama mai afuwa kuma mai gafara. In banda afuwar Ubangiji, ta yaya waɗannan da suke wannan makircin sannan Allah zai yafe musu? Sai afuwa irin ta Ubangiji. Laifi ɗaya ko biyu za a yi wa mutum, amma sai ya ɗauki tsawon lokaci ba a shirya da shi ba, yana tuna wannan laifin, baya son ya yi yafiya. A cikin Suratun Nisa'i ɗin ya sake faɗi a aya ta 99, ya ce wa kana Allahu afuwan ghafura. Afuwan ghafura. Can kuma inna Allaha kana afuwan ghafura. Nan kuma wa kana Allahu afuwan ghafura. Lallai lallai tabbas Allah ya zamanto mai afuwa mai gafara. Nan kuma Allah ya kasance mai afuwa mai gafara. A wata ayar Ubangiji cewa yake in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce in kun bayyanar da alheri ko kun ɓoye alheri ko kuka yi afuwa akan wani abu mummuna da aka yi muku, to Allah ya kasance mai afuwa kuma mai iko. Kenan wanda ya alheri, afuwar Ubangiji akwai tsammanin ta riske shi, kuma alherin ya ɓoye shi ko ya fito da shi, ana tsammanin afuwar Allah tattare da shi. Idan an maka mummuna kuma kai afuwa akan mummunan abun da aka yi ma, to akwai tsammanin afuwar Ubangiji za ta riske ka. Domin da wanda ya bayyanar da alheri, da wanda ya ɓoye alheri, da wanda aka yi masa mummuna ya yafe, to Allah yana da ikon ya yi musu afuwa dukkansu gaba ɗaya, saboda Allah mai afuwa ne. Nan ma Suratun Nisa aya ta 149. A wani faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ka san afuwarsa mai yawa ce, cewa yake yi yas'alunaka madha yunfiqun qulil afwa. Duk da cewa al'afwa a nan yana nufin ragowa ko saura. Suna tambayan ka akan me za su ciyar. Mai kuɗi ne yake tambayan annabi yaya me zai ciyar, ga kuɗi me za a saya a ciyar. Ko ba komai ka san wannan ya sha bamban da mutane da yawa, wanda zai ce maka ga kuɗi amma me za mu ciyar, me ake son a yi. Kulil afwa, wato ka ciyar da abin da ya rage akan bukatarka. Bukatunka duka sun biya, to sauran ciyar da mutane. Suratul Baqara aya 219. Imamul Ghazali yake cewa al'ahu huwa alladhi yamhu sayyi'at wa yatajawazu 'anil ma'asi wa huwa qaribun min al-ghafur walakinahu ablaghu minhu. Wato yana so ya fassara maka afuwa da Allah ya ce shi afuwan ne. Ya ce afuwa, wato afuwun mai yin afuwa, huwa alladhi yamhu sayyi'at, shine wanda yake shafe mummuna, ya shafe shi babu shi. Dan adam yana aikata zunubai, dan ya aikata zunubi ya tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya shafe wannan zunubin, shine yayi masa afuwa.
Wa ya tajawaz anil ma'asi, kuma ya kawar da kai daga kurakuran. A wata ayar ma kurakuran bayan ya yafe su, ya abin ɗinsu, ya shafe su, sai kuma ya canza su a mai da su kyawawa. Saboda haka lafazin afuwa a Alƙur'ani qaribun min al-ghafur, yana kusa ne da gafara. Amma da gafara da afuwa wanne ne tafi? Na gafara. Da gafara da afuwa wanne tafi? Mai yasa gafara tafi? A saboda afuwa. To a tsarin kuma afuwa ita ce tafi gafara. Afuwa tafi gafara, saboda gafara ma'ananta shi da satara. An gane? Akwai abun amma an rufe shi. Afuwa kuma abun aka tafiyar gaba ɗaya baya nan. Wane ne yafi? Afuwa ita ce tafi. Yasa Allah ya siffanta kansa da afuwan. Idan kai gafara to abun yana nan, amma ita kuma afuwa share abun take gaba ɗaya. Shi za aka ce fa innal ghufrana yunabbi'u an satr. Gafara tana ba da labari ne akan an rufa, an suturta, ba za a tona ba. Wal afu, ita ko afuwa, tunabbi'u anil mahwi, tana ba da labarin akan an shafe abun ne, babu shi. Saboda haka wal mahwu ablagu min as-satr, abinda aka gusar da shi, babu shi, ba gurbinsa, to shi ne ya fi koruwa sama da wanda yake ana ganin gurbinsa. Haka ne ko? Saboda haka afuwa kenan tafi me. Wannan shine yana nuna maka mazairu afuwallahi, abinda yake bayyanuwa a wajen Allah na afuwa. Shi yasa zaka je yana cewa ai abubuwan ku munana sun bayyana sun cika ƙasa, da zan kama ku da su da ba haka lamarin yake ba. Sai dai duk da haka shi Allah wa ya'fu an kasir, yana yin afuwa akan mafi yawa. Da duk zunuban mutum da muke yin su ba a shafe su an batar da gurbin su ba, a ce suna nan, to da in Allah ya tashi kama mutane zai kama mutane aka. Shi yasa ya ce da yawa tafiyar da laifin nake bana ma tara shi, afuwa ake muku kawai sai a zubar da shi ya zamanto babu shi. Ka kula ka ga yadda afuwar Allah take da yawa a cikin gurare daban-daban, yadda Allah ya yi wa mutane a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana wato afuwarsa anil ladhina abadul ijla. Akwai wasu mutane da suka yi bautan ɗan raƙumi, ai ɗan abin nan, ɗan saniya, mutane Annabi Musa ko? Su fa waɗannan mutanen zaɓo su aka yi a matsayin zaɓaɓɓu, aka kuma ƙetare teku da su, saboda Fir'auna ya zo halakar da su, aka ƙetare. Amma bayan an ƙetare kogin ne sai suka ga wasu mutane suna wata ibadar daban. Sai su ma suka ce ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda su waɗancan su ma suke da nasu abin bautar. Ina Allah yake? Na aka samu wani ƙirƙiro musu ɗan saniya, suka ci gaba da masa bauta, suna bautata masa. Allah ya gaya wa Annabi Musa, bayan ka tafi, qad fatanna qaumaka min ba'dik, mun jarrabci mutanenka bayan ka tafi. Wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su. Imam al-Qurtubi ya ce Annabi Musa da ya zo ya ce lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Qur'ani ya ce za mu narkar, za mu ƙonar da abin da suka bauta mu, aka lalata shi, aka ƙone shi, aka sheƙar da kumfarsa cikin teku.
Lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Innama ilahukum ilahun wahid. Da aka ƙone shi aka ce musu, to Allahn da za a bauta mu ɗaya ne, ba wannan ɗan mariƙin ba. Amma saboda jaraba, Imamul Qurtubi ya ce sai suka bi da aka zuba tokar a teku inda ruwa ya ja ya yaɗa ta, sai suka bi suna shan kumfar, wanda har yanzu ba su rabu da ɗan mariƙin ba. Wannan shine fa mutum kuma ba Yahude. To shine aka yi wa'adi da Annabi Musa ya je ganawa da Allah. Aka zaɓi wasu mutane a je a gana da su, zaɓaɓɓu. Su ma da suka je magana da Allah, ya sauko ya ce musu, to ga abin da Allah ya ce, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Suka ce, a ka hau ka je kai magana da Allah baka nuna mana shi ba? Ai kirawo shi zaka yi, kirawo Allah sai ka nuna mana shi. Hatta nara Allah jahara, sai mun ga Allah kiri-kiri. Kaji kamar sarkin garin su malam, sun gan shi kiri-kiri. Tsawa ta zo ta gama da su, tsawa ta gama da su, aka kakkashe su. Shine Allah yake faɗar afuwarsa a wannan gurin, dan ka gane afuwar. Ka dubi abin da aka yi ma Allah na bautar ɗan mariki, na wane ne, na ganawa da Allah, na kuma cin fiska da aka yi, wasu ya fito ƙiri-ƙiri, don me zai aiko sako sai ya zo? Amma sai Allah ya ce, wa izwa adna Musa 40 laila summa takastum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Yace summa afauna, summa afauna, summa afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Duk waɗancan abubuwan da suka yi na wane ne, na wane ne, na wane ne, na bauta, na wane, duk da suka yi, muka ma kashe su, muka kuma tayar da su, muka yafe musu, muka kawar da wannan abu. Afauna ankum min ba'di zalik, ko za ku gode mana ku karɓi ibadar mu. Ka san Allah ya kai matuƙa wajen afuwa. Yanzu ai maka laifi irin wannan laifin, kuma har ka samu dama ka kashe mutum, kai dai ba za ka raya shi ba. In kai ma kisan shi kenan, daga can ma za ka yi ta neman ya Allah zai ya tura shi wuta. Bayan ma ka kashe shi fa ya mutu, har yanzu tsaki kake wai ba abu ya ma buƙata ba, saboda muguntakka da rashin afuwa da baka da yafiya. Amma shi Allah ya ce a'a, na ma tayar da su bayan na kashe su, na ga dama za su yi mutuwar sabi zarce, amma na tayar da su. Sannan a fauna muka yi afuwa. Bayan wannan muna tsammanin kuma za ku gode mana ku karɓi ibadar. Duk waɗancan laifukan yanzu babu su, babu gurbin su, domin share laifukan aka yi, ba wai ma tukunna rufa su aka yi ba, share su aka yi, babu su. Ka fahimci Ubangiji mai afuwa ne, ka nemi afuwarsa. Suratul Baqara ta kikyasa wannan labari. Afuwullahi anil ladina kanu yaqtanuna anfusahum. Akwai wasu mutane da suka kasance suna ha'intar kansu da kansu lokacin cikin azumi, wato ba sa iya saduwa da matansu da daddare. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum, ko na'am, wa afa ankum. Nan ma afuwa ce. Sai Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ka dubi yadda Allah yake da afuwa. Ubangiji ya ce mun halatta a gare ku a daren kowane azumi da daddare arrafas, shine jima'i. An halatta maka kai da matarka inda ba itikafi kake ba. Mun halatta arrafasu ila nisa'ikum, yin jima'i zuwa ga matanku. Hunna libasun lakum, Su matan nan sutura ce a gare ku. Mai amfanin sutura? Na? Na ce mai amfanin sutura ko ba ka yi? Na? Ta rufa maka asiri, domin yanzu idan an barka ka yi yawo haka ba wando, wani irin muni za ka yi? Ko ka san fa ganin kyan kan nan ba da ake saboda riga ne, saboda riga. Idan da yanzu za a ce haka kawai shikenan ka tuɓe haka sillarka, ba ka da kyan gani, dan wuyan ka kerere, riga ba za ta fito da kai ba, kayan ka ƙololo haka, ko nan ɗinka ya zama ƙololo, kafaɗunka sun fito haka, ba ka da abin nan, ba za ka kyan gani ba kamar in ka sa sutura. Amma kana sa sutura sai ga komai naka shape ɗinka ya tashi. To me amfanin ta ita? Ta maka sutura ko ta suturta maka. Yanzu an ce matarka sutura ce, matar haka take maka? Ai an kamanta ta ne da sutura, yadda sutura take rufa maka asiri. Ka san dai ba rigarka bata taba yawo a unguwa ta ce ta ga tsirecinka ba, ko wandon ka je kawai cikin mutane ya faɗa ya ce ai ba ku san ma yadda tsirecin sa yake ba, ni nake ganin sa kullum. Tsakani da Allah, wandon ka bai taɓa yin wannan ba, amma kuma yana ganin su, duk tsirecin ka yana gani, shi yake rufewa ma saboda tsabar sutura. Shi yasa aka kamanta matar ka ya kamata duk abin da zai faru ta rufa maka asiri. Wannan tashbihin ake son ka fahimta. Kuma kai ma hakan ya kamata ka yi wa matar, saboda wa antum libasul lahunna, ku karan kanku sutura ce. Kuma akwai wata sifa, duk tsadar riga ta rufa maka asirin, amma in baka wanke ta kullum haka ke yawo da ita dukun dukun, in ka shigo za a guje ka ko? To kenan akwai buƙatar ka kula da matarka wajen yadda kake kula da riga, a wanke ta, a yi mata guga, ko ba haka ba? Sai ka kula da kayan kwalliya, da kayan su jambaki, kayan su foda, kayan su gazal, gyara mata gashi jikinta, abinda zai zama sumul da shi, komai da komai. Tunda yadda ake wanke riga haka kuma ya kamata ka kula da ita. Ba wai shikenan kawai ka bar ta ganjigaga wata doyar da bata ciruwa, ba haka ya kamata ta zama ba. Ba za ka sayo kayan kwalliya ba duk kafafuwanta a faffashe, wane ne haka, ba makilin, ba asuwaki, ba turare da za a fesa, ga tsami, ga wane ne. To yadda ka ga in ka shigo da riga mai datti za a fara toshe hanci ana gudu, to haka ita ma matar za ta zama. Kuma ita ma in bata mai da hankali ba akan ka da haka, to shikenan sai ka ga sutura ta zama bata yi amfanin da ya kamata ba. Bar wannan muhallin, ba shi muke magana ba. Alim Allahu, Allah ya ce na sani, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kun kasance kuna ha'intar kanku da kanku. Saboda kowa ya san labari yadda yake, ba sa iya saduwa da matansu da rana saboda wani abu da ya zo na al'ada, Ƙur'ani kuma yana son ya kawar da shi, har ma mutum sai ya je ya yi abunsa a ɓoye. Allah ya ce na san kuna ha'intar kanku da kanku. Fataba alaikum, na karɓi tubanku, wa afa ankum, na shafe waɗancan laifuffukan da aka. Fal'ana, a yanzu, ba wani ɓoye-ɓoye, a yanzu Ubangiji ya ce ba shiruhunna, shi ne ma'anansa ku yi jima'i, kunya ce, kinaya ce addini ke, a yanzu ku rungume su, ku sadu da su. Wabtagu ma kataballahu, ku nemi abin da Allah ya rubuta akan. Kun san ba tafsirin ayan nan fa muke ba, inda tafsiri ne kowace gaba tana da maganar da zamu, ma dai kawai ba tafsirin ta muke ba. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ku ci ku sha har sai sililin fari ya bayyana daga sililin baki na daga alfijiri, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Anan afuwar Ubangiji da muka samu, fataba alaikum wa afa ankum, Allah yana nuna maka shi ma'abocin afuwa ne da yafiya. A wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi afuwa, afuwallahi anil mustad'afin. Allah ya yi afuwa akan waɗanda suke masu rauni, ba su fita yaƙi ba, waɗanda ba su yi hijira ba, masu rauni.
Akwai wildan, akwai tsofaffi, la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, ba sa iya da wata dabara da za su fita daga garin Makka su tafi. Kuma gashi Allah ya ba da umarni, ga 'yan yara ƙanana, ga mata, ga wasu. Allah ya ce illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fuwa anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai dai masu rauni daga cikinku, mazaje daga mazaje, su ne tsofaffi maza, wan nisa'i da kuma mata, walwildani da 'yan yara ƙanana, la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara, wala yahtaduna sabilan, ba sa iya ma shiryuwa akan hanya su gane daga nan in sun kama zuwa wuri kaza za su tafi. Fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, waɗannan ana da tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai musu afwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ya kasance mai afuwa ne, wato mai gafara. Bal wasala al-afu ila haddin da'watil kafirina ila tauba, wato Allah Tabaraka wa ta'ala afuwarsa ta kai zuwa ga wani mataki da yake kiran waɗanda suke kafirai zuwa ga tuba. Wannan ko shine nassin ayar da muke kanta: qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum. A gaya ma waɗanda suka kafirta, idan suka hannu daga kafircinsu suka daina, za a yafe musu. Kamar yadda Allah ya sake faɗi a wata ayar na cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji ya ce ka gaya ma waɗanda suke munana makawunansu, suka yi mummunan aiki, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah mai gafara ne na zunubai gaba ɗaya, kuma shi Allah mai gafara ne mai rahama. A wata ayar yake cewa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. A cikin suratul Shura kenan, Ubangiji ya ce ni ne mai karɓan tuba daga bayina, kuma in yafe musu kurakuransu, in shafe su gaba ɗaya. Ni ne na san abin da kuke aikatawa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yake illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Suratul Furqan. Ubangiji yake sai waɗanda suka tuba suka yi imani, wa amila amalan salihan, kuma suka yi aiki nagartacce, waɗannan Allah yana canza mummunan aikinsu ya dawo kyakkyawa. Allah ya ce ni mai gafara ne kuma mai tausayi. Hadisan manzo Allah da dama sun bayyana afuwar Allah da tausayin Allah Tabaraka wa ta'ala da yafiyarsa akan al'umma, tare da cewa ko al'ummar tana aikata abubuwan da Allah baya so, amma akan yi afuwa. Wani mutum tsoho mai girman shekaru ya zo ya dogara da sandarsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzan Allah, ni mutum ne mayaudari kuma ni mutum ne fajiri. Ka ji fa. Fa hal yaghfir Allahu li? Allah zai gafarta mu? Yana da yaudara, yana da fajirci. Ya ce ma Annabi, shin Allah zai yafe mun? Annabi ya ce alasta tashhadu an la ilaha illallah? Qala bala.
Ya ce, baka shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya ba sai Allah? Ya ce, na shaida. Ya ce, baka shaida cewa ni manzan Allah ba ne? Ya ce, na shaida. Ƙala, sai ya ce masa, qad ghafara Allahu laka, wato Allah ya gafarta yaudararka kuma ya gafarta fajircinka. Afuwar Ubangiji kenan. Kaga da kansa yake furuci da irin halin da yake ciki na yaudara. Akwai wasu mutane suna da yaudara a rayuwa, suna da kuma ayyuka na fajirci wanda yake fita daga yi ma Allah da'a ne, duk suna da shi. To ka tuba, wannan shine abin da ake nema a wajen ka, sai afuwar Allah ta riske ka, sai Allah ɗin ya yafe maka. A wani hadisin yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana cikin hadisul qudusi, yana cewa, yabna adam, ya kai ɗan adam, innaka ma da autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fik. Yace, ya kai ɗan adam, lallai kai fa ba za ka roƙe ni ka nemi ka ƙaunace ni ka nemi yafiyata ba, face sai na zama gafartu laka ala ma kana fik, zan gafarta maka akan abin da ka kasance a cikinsa. Kuma Allah ya ce, wala ubali, ban damu ba, ban damu ba, saboda in an gafarta maka sai me ne a ciki ya rage Allah? Wani hadisin annabi da yake nuna yawan falalar Ubangiji da rahamarsa, na ma hadisul qudusi, yake cewa da dukkan ku za ku zama akan halin zuciya guda ɗaya nagartacciya mai tsoron Allah, duk wata zuciya mai mummunan aiki yanzu ta daina, ta dawo zuciya ce guda ɗaya ta mutanen duniya kaf gaba ɗaya ta zama mai kyau. Ya ce kuma ku tsaya a wani guri ku rinƙa roƙona, kowa abin da ya roƙa in bashi, babu abin da zai ragu daga abin da yake guna na falalata da arzikina da falalata da afuwata da gafarata da rahamata, sai kamar a shigar da allura a cikin teku, kuma sai a ga allurar nawa ta rage a ruwan teku. To kaji yadda Ubangiji yake da tausayi. Amma yanzu kai lakasera da ake sha, wai dan ta shigo hannunka sai ka kulle a sto, sai ka yi wa mutane tsada. Ɗan wannan lemon sai ka yi wa mutane tsada, saboda wai akwai musulmai da za su yi buɗe baki da shi. Wai kai kuma duk shekara 30 da kai kana cikin kasuwa ba kai kuɗi ba sai a bana. Shi yasa muka ce ka je kai ta yin tsadar ka, wallahi rumbun mai rahama yana nan. Yanzu kun ga azumin yayi kusan karewa, ku je ku tambaye su, duk masu tsadan nan sun yi kuɗi a Ramadan din? A tambaye su aji. Haka za mu wuce. Kuma na baɗi ma in Allah kai mutane Ramadan ɗin zai sake dawowa ya same ka da wannan burin. Ci gaba da yin tsada malam ɗan kasuwa, kar ka daina. Kai ta ƙarerayin wallahi, kai ta tsadar, kai ta faɗan abin da za ka faɗa. Allah ya ce zan ba ku kuma ba zan damu ba, ba abin da ya damu, wala ubali. A wani hadisin cewa yake da zunubanka za su kai ƙololuwar sama, sa'an nan ka tuba gare ni ka nemi gafarata, da zan gafarta maka kuma ba abin da zai faru da ni, in ji Allah, saboda afuwarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala wajen afuwarsa da rahamarsa da tausayinsa ya nuna da mumini mutum musulmi wadda zai zama ba daga aikinka ba ne za mu maka afuwa, ba daga aikinka ba. Aikinka ma in mun ga dama muna iya ajiye shi, sai mu samu wani abu da ya same ka kuma mu maka afuwa da shi, kuma mu ya zama sanadiyar shiganka aljanna. Hadisin annabi yana cewa Da mumini, ma min muslimin yushaku shaukatan fama fawqaha, da wani mutum musulmi zai taka kaya, kayar ta soke shi, ai kaga ba aikinsa ba ne, kaya ka taka ta soke ka, abin da ya kai kaya ko sama da kaya, Allah ya ce illa kutibat lahu biha daraja, wannan kayar sai mun rubuta maka wata daraja saboda ka ji zafinta. Ai ba aiki kai ba, aiki ne na wani abu ya same ka kataka. Wa muhiyat anhu khati'ata, kuma da za mu kankare ma kurakuranka akan sukar kaya. Ka san Ubangiji afuwarsa ta kai inda ta kai. Ba fa sallah bace, sallah kai kai, azumi ma kai kai, aikin hajji kai kai, karatun Alkur'ani kai kai, zikiri kai kai, duk abin da kai. Wannan yanzu tafiya kake sai ka taka kaya, taka kayar zai sa mu rubuta maka daraja, sannan kuma mu kankare ma kurakuranka, mu shafe su. Afuwallahi kenan. Wannan nau'in min gairi kasbil abdi, ba daga aikin bawa yake ba, haka Allah kawai ya ga dama. Wani hadisin manzon Allah da manzon Allah yake cewa man danahu yawmal qiyama, wanda ubangijinsa ya kusanto da shi haka, zo nan, zo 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 zo, Ubangiji yake ba, zo kusa, ya ka zo, fa yasturu an, Allah ya suturta, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wa yafu anhu, la ce je ka an yafe ma, tafi aljanna. In banda Allah wa zai yi wannan? Afuwar Ubangiji ta wuce yadda duk kake tsammani. An ce akwai wani akhiru ahlul janna dukhulan lil janna wa akhiru ahlin nari khurujan minha. Dukkan su afuwar Ubangiji ne take shiga cikin al'amarin. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu afuwa, ya yafe musu, ya shigar da su aljanna. A wata ayar Allah cewa ke wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Sakamakon mummuna mummuna ɗaya ne tal, wanda ya yi afuwa ya gyara ya yafe ya mantar da ita, ladansa yana wajen Allah. Allah baya son azzalumai. Babbar afuwa da tafi kowace girma shine Allah ya saka maka soyayya. Allah ya faɗa, wal kazibina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yafiya su ma ga mutane. Allah ya ce ina son irin wajen kwana kircin ina saba masa, kuna yi masa ba daidai ba, yana saukar muku da arzikinsa. Yanzu zunubanmu sun kai a ce inda da su za a hukunta mu ba za a ba mu abinci ba, kuma sun kai zunubanmu inda za a hukunta mu da su sun kai ba za a ba mu ruwan sha ba, kai lafiya ba Allah zai hana mu. Amma Allah bai yi ba, ya ce to ku zama masu yafiya, ku ɗabi'u da ɗabi'un Allah. Don wani ya maka laifi kar ka hukunta shi da laifin, yi ƙoƙari ka yafe masa. Saboda hadisinmu na gaba yana nuna cewa afuwar ba abin da za ta ƙara maka sai ɗaukaka. Wannan kuma sai gobe idan Allah ya kai mu insha Allah. Man da kalimat ziyara, saboda mutane za su fa'idantu ko da da minti 2 ne insha Allah. Muna maka barka da zuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afuwan, ina ba da haƙuri saboda sai yau Allah ya bani iko da dama na samu na iso don in gaishe da malam kuma in ziyarci karatu, saboda kowa ya san yadda al'amura cikin Ramadana suke. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya karɓa mana duk ibadun da muka yi.
Amin.
Malam da ya tsaya tsayin daka yake karantar da mu, Allah Ubangiji ya maimayi bayansa da alkhairi.
Amin.
Ubangiji ta Allah ya kawo rufa asiri.
Amin.
Yadda yake mana afuwa, ya karantar da mu afuwa, muna fata Allah ya mana afuwa ga baki ɗaya.
Amin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na san zai iso hadisin gobe.
Insha Allah.
Insha Allah ta'ala. To kun ga ana maganar afuwa kenan. Kalma ɗaya da zan ƙara shine sai yi masa addu'a, ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa man kadhama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunfidahu, ya ce da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ain ma sha'a. Yace duk mutumin da ya haɗe fushi yana da daman ya iya ramawa abin da aka masa, ga ƙarfi na dukiya, ga ƙarfi na mulki, sa'annan kuma ga ƙarfin ƙarfi na tuwo, amma ya ce ba zai rama ba, ya haƙura. Allah ta'ala ce za mu kira shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin dandazon taron kiyama gobe kiyama. Sai ce zaɓa daga cikin matan hurul ain ɗin nan. Sai a ce ina wane, ina Malam Adam? Sai ce gani da koro. Sai ce na'am. Ya ce gani, to zaɓa daga cikin waɗannan matan ka wuce da su aljanna.
Allah ya mana Allah ya mana. Amin, amin.
Allah ya mana.
Amin, malam.
Wannan shine mafi girman afuwa kenan da mutum da yi kaji wani sakamako mai kyau. Ni na san malam da iso shi. To idan kuma kuka kula, mu yanzu a ƙasar nan, in ba don irin Allah ya sa ya azurta mu da irinsu ba, da ko iskan da muke shaƙa sai mun saye ta. Duk duniya ban ga inda ake shan wahalan wuta ba ni a inda na je sama da Najeriya. Wuta ba ta zama komai ba a ko'ina a duniya, amma a Najeriya ta zama damuwa, har ƙara mata kuɗi ake yi. Wannan abun ya dami kowa. To ka gani, don haka wato wallahi in ba don irin waɗannan malaman namu ba da suke yaɗa alkhairai ba, la yadurruhum man khadhalahum, duk wanda ne mai cutar da su ma ba zai iya ba. Wallahi tallahi gani wannan sai an ce sai ka saya ka biya bil. Haka kuma ranan nan hasken nan wallahi sai ka biya bil, saboda babu abin da suke nufin mu da shi da alkhairi, duk ƙarya kawai suke. Barin ga muku yanzu kowa ya zo shi tun 1999 ce mana yake yi wuta da ruwa, amma har yau gwagwarmaya, kowa yana fama da wuta da ruwa, kuma har yau kuma haka ake tafiya. Don haka wannan bayin Allah na kware da Allah ya ajiye mana su, akwai abin da yake nufi da su, ya ajiye mana su muke zaune kalau. Da kashin mu ya bushe, wallahi da kashin mu duka ya bushe. Amma muna fata Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka mana darajar su, Ubangiji ta'ala kuma ya tabbatar da su akan alkhairai. Abin da yake na sharri Allah ka kaɗe musu, ka kaɗe mana gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Ubangiji ta'ala ka tabbatar da mu akan alkhairinka.
Amin.
Ya Allah ka ƙara yawaita mana irin su da jajircewarsu da haƙurin su, Allah ka ƙara mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Afwan malam.
Jazakumullahu khairan. Allah ya yi albarka, Malam Dawud. Ubangiji ya biya da aljanna. Yadda ka faranta wa mutane ka ba da gudumawa, Allah ya faranta maka.
Amin.
Allah kuma ya baka gudumawarsa. Ubangiji ya mai da kai gidanka lafiya. Musan ƙauna ce da hakika wanda ya sa zukata suke tattarowa suke zuwa inda muke. Idan babu ƙauna kafa ba za ta iya takawa ba. Muna fata Allah ya ma sakamako da gidan aljanna, ya mai da kai gidanka lafiya, ya biya maka dukkan bukatu. Nan kuma za mu yi addu'a mu tashi insha Allah, sai kuma addu'a ta gobe na.
Ko wani bawan Allah ko baiwar Allah ta ba da 10,000 da Ƙur'anai guda biyar sadaka, bawan Allah ko? To akan Allah ya biya bukatunsa, ya kan iyayensa.
Allah
Akwai wani ma ya ba da Ƙur'anai guda huɗu, shi ma Allah ya ji kan iyayensa, ya biya bukatunsa na alkhairi.
Amin malam.
Akwai wanda sun yi jarabawa suna jiran sakamako, suka ce Allah sa sakamako mai kyau, ba su sakamako mai kyau.
To Allah ya ba da sakamako mai
Akwai masu neman aiki da basussuka da mu kuma muna da marasa lafiya duka. Muna neman addu'a duka Allah ya biya.
Allah Ubangiji Allah ya biya. Allah ya warkar da marasa lafiya, masu neman aiki Allah ya ba su aiki. Muna roƙon Allah masu gida Allah ya ba su gidaje. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya saka mu shi a mizani. Allah kurakuran da muka ka yafe mana. Allah ka sa mu cikin ƴantattu a wannan wata ɗin ya Allah. Ubangiji ka kyautata halayyar wannan wahala da mutane suke ciki, Allah ka ba su sauƙi ya Allah. Ubangiji kai mai sauƙaƙawa ne, Allah ka sauƙaƙa musu ya Allah. Wasu ba su da abinci, wasu ba su da yadda za su yi, Allah kana da yadda za ka yi, Ubangiji ka yi musu alheri. Muna roƙon ka ya Allah, marasa lafiya mu ka ba su lafiya, masu Lafiya ka ƙara musu. Ubangiji, ka ji kan mamatan mu, ya Allah, ka musu rahama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.